A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lallai wanda ya ja da manzon Allah ba zai taɓa ganin da kyau ba. Wanda ya ja da waliyan Allah ba zai taɓa ganin da kyau ba. Wanda ya ja da ainihin masoya manzon Allah masu ba annabi kariya, wallahi ba zai taɓa ganin da ainihin kyau ba. A hakikanin gaskiya, kamar yadda kuke gani, wa'innan dakaran faila, Sayyidi Abul Fatih Assani da Sayyidi Nasir Ado Musa da Sayyidi Imamu Junaidu, wayannan mutanen wajibi ne mu gode musu, kuma wajibi ne mu jinjina musu, kuma wajibi ne mu ci gaba da sa su a cikin addu'a. Allah ya tsare su daga sharrin makiya, Allah ya tsare shi daga sharrin mahassada. Kuma wallahi tallahi, Annabi Muhammadu na alfahari da Sayyidi Nasir Ado Musa, Annabi Muhammadu na alfahari da Sayyidi Abul Fatih Assani, sannan Annabi Muhammadu na alfahari da Sayyidi Imamu Junaidu, kai da sauran yan uwa ma masu ba Annabi Muhammadu kariya. To amma wa'annan matasa, wallahi wajibi ne mu jinjina musu. Mun gode musu ko muna gode musu, kuma Allah na gode musu, Annabi ma na gode musu, ta yadda suka ba da rayuwarsu don ba da kariya ga janibin Annabi. Wayannan mutane guda uku, kai har da mu ma, billahi allazi la ilaha illa wa, duk wanda ya ce zai ja da su, wallahi sai ya ci ƙasa, domin ba su da aiki ne wuce ba Annabi kariya. Duk wanda ya zage su kuma, wallahi sai ya kaskanta. Kaskancin zai zo mai ta inda bai zata ba, bai taɓa zato ba. Kai wallahi zaka iya taɓa wa'annan mutanen ma, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mala'iku su hukunta ka. Mala'ikun Allah za su iya fita a sura ta ɗan adam su yi maka hukunci. Wannan ba wani sabon abu ba ne. Addinin Musulunci ya tabbatar mana da ganin mala'iku da mu'amala da mala'iku da aljanu, saboda wa'annan mutanen suna kishin Annabi Muhammadu. To ƴan uwa, abin da yasa zan yi wannan karatu, na farko jinjina ne a gare su, na biyu kuma zan ɗan ƙwanƙwashi kan waɗansu yara wanda inda za mu bi ta mustawa na karatu ba za mu kula su ba akan abubuwan da suke. To amma abubuwan da suke yi yayi yawa. Za mu tabbatar da jahilcinsu. Na farko shine wannan yaro da kuke gani, duk da yanzu haka Allah ya mana maganin shi, yana nan a garkame, an garkame shi, yana prison, yana taya Idi Dutsen Tanshi zaman prison. Kuma wannan garkamewar da aka yi mai, Allah ne ya mai, manzan Allah ne ya mai. Domin me? Domin burinsu kullum su ci mutuncin Annabi, su wulaƙanta Annabi, sai Allah ya kawo masu wulaƙanta su. Sannan na biyu, akwai wani yaro shi ma ana kiran shi Jamilu, wanda ni na rena mustawan karatun shi. To amma mu da yake muna abin mu dan Allah ne, ba ma ganin ai sai wane ya kai tukuna za mu kula shi. In dai zaka taba Annabi, ko mun kankantanka ko mun girman ka, za mu magana a kanka, domin mu Annabi muke ba kariya, sai kuma masoya Annabi Muhammadu muna ba su kariya. An fahimta ko? Dan kankantan mutum, idan kuka lura a social media kakaf, a social media kakaf, a cikin masu bayani a social media, in ban kasance mutum na farko ba, to zan zama mutum na biyu wanda nake bayani akan Young Sheikh. Gashi da yaro ne dan ƙarami, ƙananan shekaru, bai wuce shekara 12 ko 13 ba, amma kuma saboda yana ba Annabi Muhammadu kariya, zaka ga bini bini zaka ji ina magana a kansa. To ni ba ruwana da girman ka ko kankantanka. In ƙarami ne kai kaso Annabi, ina tare da kai. In babba ne kai, in ƙarami ne kai ka taba Annabi, zan maka rubdugu. In ƙarami ne, in babba ne kai kaso Annabi, ina tare da kai. In babba ne kai ka ci mutuncin Annabi, zan yi maka rubdugu. To saboda haka ƴan uwa, zan so ne muku playing ɗin wani bidiyo na wannan yaron. Wannan yaro bai da tarbiyya, kuma abin da nake so in tabbatar muku, ku tabbatar da cewa lallai ilalla ɗaliban su Idris Abdulaziz ba a koya musu karatu ba, zagi aka koya musu. Kowa da ya san wannan yaron ɗan TikTok ne, ba malami ba ne, amma dai ya koyo zagi daga bakin malaminsa. Malaminsa Idi Dutsen Tanshi ya koya mai zagi, ya ƙware a zagi. Zaka ji ya zo ya ta bayani, babu aya babu hadisi, amma ya iya zagi. Abin da malamin ya koya musu kenan, ku ci mutunci, ku yi zagi. To wannan yaro yanzu Allah ya tona masa asiri, yanzu haka yana prison, yana tare da ainihin Idi Dutsen Tanshi, yana taya shi zaman prison. Ba kuma komai ya jawo mai haka ba illa kiyayyen manzon Allah. Ya ku mutanen Bauchi, wallahi ku kama bakin ku gabarin ma'aiki. Kun ga dai yadda ɗalibin Idi Dutsen Tanshi, na sanya muku bidiyo kwanaki, ya tabbatar da cewa ruwan sama ya gagara a garin. Ruwan sama an fi sati kusan 3 ko 4 ba a ruwan sama. Me yasa? Saboda a garin ku aka taɓa Annabi a Bauchi. Na sa muku bidiyon kun ji, wai kusan sati mu ga mu garin Kaduna ruwa ma ya mana yawa. Ga sauran garuruwa kan ruwa ya musu yawa, amma saboda a Bauchi Idi Dutsen ya ta mutuncin Annabi. To bari ma in sanya muku bidiyon wani ɗan uwa tukunna ku ji abin da yake faɗa akan Idris. Bari in sanya muku ku ji. Ku saurare ni, bari in sanya. Kamin in play ɗin yaran nan, bari in sanya muku wani bidiyo. Bari in sanya muku ku ji.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ina kan duba bidiyon ne. Ku ƙara mun afuwa. Yawa, gashi nan. To da Allah ku ɗan saurari wannan bidiyon ku ji.
Abu na huɗu shine ɗan uwanmu Ahlus Sunna, kuma ɗaya daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi. Babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za qultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ka faɗi magana, ka yi faɗi gaskiya, komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganar nan ba gaskiya ce ba.
Kun ji ko?
An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke kumshi da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji ko?
Malamanmu na Ahlus Sunna sun kwatanta mai, yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alkali da kotu. An kai ka kotu, an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alkali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan, kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna. Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa, a ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi?
Bai isa ba.
Shehu Ɗahiru Bauchi, 'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000.
Wallahi tabbas.
Ka zo ka zage shi a garin Bauchi?
Bai isa ba.
Dan Allah, in ba hukuma, wannan yana yiwa?
Ba zai yi ba.
Saboda ka tsakani da Allah, kuskure ne a ce wai da awace ta Ahlus Sunna ana cin mutunci mutane, ana cin zarafinsu. Wannan Ahlus Sunna ba da awarsu ce ba. Duk
Kun ji, alhaqqu ma shahida bihil a'da'u, gaskiya abin da makinka ma ya shaida shi. Idi Dutsen Tanshi ba wai an kama shi dan yana kare tauhidi ba ne. Gashi Ahlus Sunna dan uwansu ba Wahabi ya faɗa, Idi Dutsen Tanshi an kama shi ne saboda ya ci mutuncin Annabi. Ashe su kansu Wahabiyawan sun san Idi Dutsen Tanshi mutuncin Annabi ya ci. Sannan ko bayan ya ci mutuncin Annabi, ya ce bai neman taimakon Annabi, ya nemi taimakon Kashim Shettima, ya nemi taimakon 'yan siyasa suka fito da shi, sannan ya dawo kuma ya ci gaba da cin mutuncin gwamnati. Wannan kama wadda aka ma Idi Dutsen Tanshi karo na biyu ba wani hannun ɗan ɗariƙa, ko na farko ma ba wani hannun ɗan ɗariƙa, Allah ne ya kama shi domin ya ci mutuncin Annabi ne, kamar yadda kuka ji a bakin ɗan uwansa yanzu. Ya ce Annabi bai da taimako, Annabi ba zai taimake shi ba, ya neman taimakon Annabi. To yanzu kuma gashi da yake Idi Dutsen Tanshi ya ji wahala, yanzu ya dawo yana neman taimako na al'umma, na al'umma Annabi. An cikin an ƙi cin biri an ci me? An ci dila ko? An ƙi cin biri an ci dila. Ya zo ya ce bai neman taimakon Annabi, yanzu kuma gashi ya zo yana neman taimakon al'umma Annabi. Da al'umma Annabi da Annabi, wanne fa wani? Yanzu haka ma ɗalibansa zan sanya muku ku gani yadda shi wannan yaron na da ƙiƙi wanda ake ce mai Jamilu, wanda kwanan nan sabon yankan rake da ya fito social media. Wallahi mu in bacin martaban Annabi, irin wayannan ba su isa mu kula su ba. Kawai martaban Annabin muke duba da kuma martaban masoya Annabi. Domin ni Sayyidi Abul Fatahi wallahi ya fi mun Abubakar Gumi. Sayyidi Abul Fatahi ya fi mun wallahi Ibnu Taymiyya daraja a wurina. Sayyidi Abul Fatahi ya fi mun duk wani malamin Wahabi. Hakan nan Sayyidi Nasir Ado Musa wallahi ya fi mun Ibnu Taymiyya, ya fi mun ainihin Abubakar Gumi, ya fi mun ainihin Albani. Hakan nan Imamu Junaidu Sufi kasan Allah, Imamu Junaidu Sufi kasan Allah, har shi ina mai tabbatar muku da cewa wallahi ya fi mun Ibnu Taymiyya, ya fi mun Abubakar Gumi, ya fi mun duk wani Wahabi daraja a wurina, wallahi alazim. To.
Wajibi ne ya zamanta cewa mu kula da martaba ta Sayyidina Rasulullahi. Mu kula. Eh dai Dutsen Tanshi ba an kama shi ba ne, ba 'yan ɗariƙa suka sa aka kama shi wai dan ya ci mutuncin, a'a, ga Ahlus Sunna Wahabiyya dan uwanku ya tabbatar muku da cewa eh dai Dutsen Tanshi tabbas ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ya zo yana zagin Shehu Ɗahiru Bauchi, yana ce mai ra'asul jarima. Kun ji dai ma'anar ra'asul jarima a bakin shi wannan wahabi. To gashi an cikin an cin biri an ci dila. Saboda haka lallai muna so mu gaya muku al'umman duniya, wallahi tallahi ba a kama Idi Dutsen Tanshi wajen yana daga tauhidi ba, a rusa tauhidi yake. Idi Dutsen tauhidi yana rusa tauhidi, domin Annabi ne tauhidin. Annabi shi ya zo da sallah, Annabi shi ya zo da dukkan wani tauhidi. Sai ga Idi Dutsen Tanshi yana koya ma yara rena Annabi. Domin abin da Idi Dutsen Tanshi ke koyarwa girmama Annabi ne ko rena Annabi ne? Wallahi rena Annabi ne. To saboda haka ƴan uwa, bari in sanya muku wannan yaro yana prison, wanda Allah ya mana maganin shi, kuma Allah zai ci gaba da maganin su. Yanzu sun zo sun fara neman taimakon al'umma. Eh, sun fara sa hadda account number. Zan samu wancan daƙiƙin Jamilu, wanda yanzu Allah ya goma kansu. Sun ce ba a neman taimakon Annabi, yanzu ga suna neman taimakon ƴan uwansu Ahlus Sunna. Ai abin da yasa sauran Wahabiyawa suka ƙi yin magana akan Idi Dutsen Tanshi, masu hankali ne, sun san Idi Dutsen Tanshi murtaddi ne, ya yarda. Sun san Idi Dutsen Tanshi ya taɓa Annabi. Hukuncin Idi kawai a kai Dutsen Tanshi a yanka shi, a kashe shi yadda aka ba wannan bawahabiyan na Sokoto. Wallahi Idi Dutsen Tanshi, da Kaduna kake da kaga yadda ake cika aiki, ko kuma inda a ce a Sokoto kake da kaga yadda ake cika aiki. Dan Allah Idi Dutsen Tanshi, ba ma fatan fitowarka, amma in ka fito dan girman Allah ka zo ka dan kwatanta haka a Kaduna ka ga abin da zai faru. Wallahi da tuntuni ka daɗe a lahira. Wallahi wallahi ka taba Annabi, wallahi ko za a kashe mu sai ka tafi lahira. Sakkwatawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya ma Annabi wargi, wallahi ku aika shi. Duk wanda ya ma Annabi wargi ku aika shi. Kuma wannan umarnin yana nan a cikin littafin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ba da dama cewa za a iya kashe dukkan wani wanda ya taba Annabi, kuma ba sai an kai mu hukuma ba. Daukan doka a hannu, ɗaukan doka a hannu. Saboda haka bari in sanya muku a bidiyon wannan yaro wanda yanzu hakan nan ku ji irin shi ma cin mutunci da ya koyo daga wurin malaman shi. Ku ji irin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah ku tsaya ku saurara ku kalli wannan abun da dan sa muku yanzu nan.
Jin sai ya ce ni ne ba na sa Annabi, ya ce to kan kai maulidi.
To kuna ganin abin da wannan bawan Allah ya ce, me suke nufi? Maulidi shine zallan son Annabi. To sai ku fito ku gaya wa duniya Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da dukkan sahabban manzon Allah maƙiyan Annabi ne. Tunda
To wannan yaro ya tabbatar da cewa jahili ne shi, daƙiƙin jahili wanda bai san komai a addini ba. Dama malamin nasa shi ma jahili ne. An fahimta ko? Idan ba ku manta ba, a baya akwai bidiyo, bari in gani ko zan gan shi, wanda malamin su ya zo ya ce duk wanda ya gaya mai, duk wanda ya kawo mai cewa maulidi shine san Annabi, ya ce wallahi duk duniya a cikin mu sufaye babu wanda ya isa ya kawo mai cewa maulidi shine san Annabi. Kuma ni Mai Barota na ɗaga littafi na Ibn Taimiyya mai suna Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, inda na kawo mai inda maulidi san Annabi ne. Ibn Taimiyya ya ce maulidi san Annabi ne. Ina tunanin za ku ga clip ɗin nan yana yawo na kunyatar da ainihin Dr. Idris. Lokacin wannan karatu ya fita, daga nan ne sai ya fara zagi na. Kun san ni kaina na sha zagi a wurin Dr. Idris. Yakan kama sunana ya zage ni, ya ce min mahaukaci, bacin shi ne tataccen mahaukaci wanda Baffa Hotoro da kanshi ya tabbatar da cewa kwakwalwar Idi Dutsen Tanshi ya kamata a je da wanau a bincika ta, domin ba shi da cikakken hankali, domin abubuwan da yake yi mai cikakken hankali ba zai gabatar da waɗannan abubuwa ba. Na zo na kawo hujja damiga wanda sanadiyyar tozarta shi da kawo wannan hujjan a cikin littafin su ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani, babu irin zagi da Dr. Idrisu Jakin Bauchi bai fito ya yi min ba. Har ma suna da wata tasha, ana gayyata na tashar in je in bararrake su, yasa aka yi blocking ɗina, aka kuma hana ni zuwa tashan. Kuma duk sanda zan zo tashar in yi karatu, za ka ga wa'innan karnukan Wahabiyawan ƙananan suna shigowa, amma shi bai shigowa, a tsorace yake. Sai na yi program na gama sai ya shigo, sai ya zo ya ta zagi na. Amma in ina program ba zai shigo ba, saboda ya san in na damƙe wuya shi, wallahi tallahi sai na nuna tsaraicin Dr. Idris. To sai ya ki shigowa, Sai bayan kuma na fita daga tashar tukuna sai ya zo daga baya ya zo yana zagi na, yana ci min mutunci. To saboda haka wallahi tallahi Dr. Idrisu wallahi ba masoyin annabi ba ne, kuma wallahi baka samun taimakon kowa tunda ka guji taimakon annabi. Tunda kace baka bukatan taimakon annabi, to lalle al'umma annabi kuma sun yi fushi. Yanzu abin da ke damun su shine wahabiyawan ma sun ƙi fitowa su ba Dr. Idrisu gudunmawa, 'yan uwan shi. Shine abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. 'Yan uwan nashi wahabiyawa sun ƙi zuwa su ba shi gudunmawa, sun ƙi zuwa su taimake shi a cikin halin da yake ciki, sun ƙi zuwa su taimaka masa a halin da yake ciki, sun ƙi zuwa. To wannan abin shi ne ke ci musu tuwo a ƙwarya. To ai wahabiyawan al'umma ne na Allah, kuma yadda aka taɓa babban manzan, babban bawan Allah, to Allah ba zai ba su dama ba. Ba za su fito su ce komai ba akan Dr. Idris, ba za su fito ba. Ba abin da za su fito su faɗa. Dalili kuwa saboda ba yadda za a aikaci mutuncin annabi Allah kuma ya baka kariya, ba zai yiwu ba. In dai ka taɓa annabi, to ka sani cewa ka taɓa Allah ne. Waliyi ma wanda bai kai girman annabi ba, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda ya fito na fito da waliyi na, Allah ya ce to ni na bashi umarni ya fito mu zo mu gabza yaƙi ni da shi. Ya fito mu zo mu gabza yaƙi ni da shi, in ji Allah. Ya fito mu gabza yaƙi ni da shi. Duk wanda ya ce zai yi jayayya ko zai yi ƙiyayya ko zai faɗa mummunan magana ga ɗaya daga cikin auliya'ullah, to lallai ilalla. To ga bidiyon na gani, insha Allahu rabbi bari in tabbatar ma da wannan jahilin malamin shiga amsan da na ba malamin shiga. Bari in sanya muku kuji. Tambaya da amsa.
Waye ce mauludi shine son manzon Allah, kuma waye ce son manzon Allah shine mauludi? Iyakar tambayan kenan. Yawwa, kun ga wannan tambaya? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk ƙasar nan ba da ya sai amsa ta. Kun ji na yi rantsuwa, duk ƙasar nan.
Ya karo ta ya amsa.
Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk malaman ƙasar nan na bid'a in aka tara su ba za su iya ba da amsa ba a ilmance. Kun ji na yi rantsuwa.
Alhamdulillah, ya tabbatar da cewa kai dan tashan Bauchi jahili ne. Ga littafin malaminka. Yan uwa, bari in karanta muku ku tabbatar da jahilcin shi, kuma azumi ya kama shi. Ga inda Ibn Taymiyya ya ce san maulidi, yin maulidi san annabi ne. Yace yin maulidi san annabi ne. Bari in karanta wurin. Yace wa kazalika ma yuhdisu ba'dun nasi, hakan nan abin da wasu mutane suka fara, imma mudahatan lin nasara, ko dai koyi ne da nasara, fi miladi Isa, cikin haihuwar annabi Isa, wa imma muhabbatan lin nabi, ko kuma soyayya ce ga annabi Muhammadu. To ga inda Ibnu Taymiyya ya tabbatar da maulidi san annabi ne, wal ijtihadi, da kuma ƙoƙari. Sai ce wallahu qad yusibuhum ala hazihi al mahabbati, haƙiƙa Allah na ba 'yan ɗariƙa ainihin lada a bisa wannan soyayya ta annabi Muhammadu, wal ijtihadi, da wannan ƙoƙarin da suke. Gashi dan tashan Bauchi, me yasa ka zama jahili ne, ka tara jahilai a gaban ka? Gashi abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa.
Ku ta kanku, mu ma mu ta kanmu. Dariya ba ku so ba.
To yan uwa, ina fatan dukkan ku idanunku ya gani. Eh, to gashi malamin shi Ibn Taymiyyah shi ya tabbatar da cewa maulidi san annabi ne. Maulidi san menene? San annabi ne. Akwai abubuwa da dama wanda yanzu muna gabatar da su a addini, sai na Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, kuma wani abu yana cikin addini. Eh, har gobe akwai ijtihadi. Eh, akwai ijtihadi, akwai abubuwan da muke amfani da su yanzu babu su a zamanin annabi. Abubakar bai amfani da su ba, suna nan da yawa, ba sai mun kawo muku misali ba. To saboda haka ku tabbatar da wannan yaron malamin shi Idi ba abin da ya koya mai wallahi sai zagi. Zaka ji har ya gama maganan ba aya ba hadisi. To lallai muna kira ga dukkan wahabiya, billahi lazi duk mutumin da ya sake ya fito yana zagin ƴan uwanmu, yana musu irin wannan, wallahi sai mun murƙushe shi. Wallahi in ya dawo a prison ba zai fita ba. Murƙushe shi za mu wallahi, wallahi tallahi murƙushe. Ai inna Allaha ma alhaqi ko Allah yana tare da gaskiya. Kun shirya makircin ga Sayyidi Nasir Ado Musa, kun shirya, kun shirya, Allah ya tsallakar da shi. Kun shirya ga Sayyidi Abul Fatih Asani, Allah ya tsallakar da. To yanzu kaidin ku ne ke komawa kanku, kaidin ku. Na rantse da girman Allah, ya ku wahabiyawa, ku sani ba wani inda za ba wani batijjani, wallahi Allah na tare da mu, da kuka isa ku shirya mai makirci ku tozarta shi, an riga an yi, an gama, an ƙare. Wallahi ba za ku iya ba. Gara ba ku daina shirya abin da za ku shirya, domin wallahi Muna da sama, muna da ƙasa, muna da Allah, muna da manzon Allah. Muna da sama, muna da ƙasa, muna da Allah, muna da, domin muna kan gaskiya, kuma Allah ba zai taɓa cutar da wulakantar da gaskiya ba. Ƙarami daga cikin mu karku tunanin za ku wulaƙanta shi ko ku ci mutuncin shi, an wuce wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, an wuce wannan. Kwanaki ban sako muku yayana wanda ya ɓarraki Abubakar Gumi, shi asalin Shehu Salu mai ɓarota, wanda ya ɓarraki Sama'ila Idris, ya yi buga da su duk sun tafi lahira ba. To idan akwai wani wanda ya isa, ai ya fito ya yi munanan maganganu ga Wahabiya, a kai shi kotun mana, ko shi a ce za a kama shi, ko a ce za a ci mutuncin shi, a yi mana. Ai wargi ma ya san inda ya samu. To ko mu ba ku sauke mana wani abu ba, wallahi tallahi, ballantana shi. Saboda duk abin da muke faɗa kan ku muna da hujja. Su matakan tsaro an ce muku wawaye ne, dan sanda an ce maka wawa ne, ba wawa ba ne. Ko DSS an ce muku wawaye ne, ba wawaye ba ne. Ko ku an ce muku alƙalai wawaye ne, ai ba wawaye ba ne. Ai idan mutum ya zo, malam mai tufa yana cewa akwai mutumin da ake ce mai almudda'i, almudda'a alaihi, almudda'a fihi. Akwai mai ƙara, akwai abin da ake ƙara, akwai wanda ake ƙara. Ba kawai daga an ji ake yanke hukunci ba, sai an zauna an ji ƙaran mai ƙara, abin da ake ƙara, wanda ake ƙara. To in aka ce za a zauna a wannan zuban ƙwaryan ku, sai mun ƙure ku, wallahi tallahi ƙarshe ba ku kai ƙaran mu za mu sa kuma a rufe ku. Saboda kwata-kwata addinin ku an gina shi akan ƙarya ne, ba gaskiya, ba san Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka wallahi wa'annan mutanen da kuke gani sun fi ƙarfin ku. Sai dai Nasiru Ado Musa, giwar faila, ya fi ƙarfin ku. Sai dai Abul Fatai zakin faila ya fi ƙarfin ku. Sai dai Imamu Junaidu damusan faila ya fi ƙarfin ku. Shi sai dai Nasiru Ado Musa daga ya sunan shi giwar faila, giwa ne na faila. Shi kuma sai dai Abul Fatai dama an naɗa mai zakin faila. To shi kuma Sayyidi Nasiru Ado Musa giwar faila, zakin faila, shi kuma damusa ce ta faila, damusa faila. To duk inda wayannan abubuwan suka taho guda uku, dole a ji tsoro, ko a daji ne. Ga giwa, ga damusa, ga zaki, ba dole a ba su hanya ba, dole a tsorata. Da saboda haka bari in samu wannan yaron mara kunya ku ji, kamun in zo in sanya muku kunyan Jamilu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah ku tsaya ku saurara ku kalli wannan abun da dan sa muku yanzu nan.
Jin sai ya ce ni ne ba na sa annabi, ya ce to kan kai maulidi.
To kuna ganin abin da wannan bawan Allah ya ce, me suke nufi? Maulidi shine zallan son annabi. To sai ku fito ku gaya wa duniya Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da dukkan sahabban manzon Allah makiyan annabi ne, tunda su ba su yi ba. Ku yanzu a gurinku maulidi shine son manzon Allah, to ku munafukai ne, munafukai ne lamba ɗaya. Sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'i na salafu salih duk ba su yi ba, duk ba su yi ba. Bari ku ga maganan da ya yi, saboda shi wannan dabba ne, muna kiran shi jaki, baka jin duka ko? To bari ku gani.
Ka dubi taron kace kaji ya fi shi, wallahi tallahi ba taron kake suka ba, annabi yake so ya soka a kaikaice. Da ya rasa yadda zai zagi manzo Allah sai ya
Wa'innan mutane sun cika munafukai. Ku duba rantsuwa yake yi fa, wai taron zina, taron iskanci a bayan gari, gun karuwai bayan stadium da ake zuwa a yi da daddare a kwana, maza da mata a kwana, taron zina, iskanci, wai shine yake.
To kun ji aka koya ma wannan yaron, ba aya ba hadisi, wai maulidi yake kira da taron zina, maulidi taron iskanci. Wannan ana maganar taron iskanci, ga taron musabaka, gara maulidi kowa yana yi a garin su ne, haka ne? Amma taron musabaka ko saboda malaman ku fasikai ne, suka bi Gombe da suka kirkiro wannan, su Balalau fasikai ne, su gayyatan 'ya'yan mutane suke yi fa, su tafi da su garuruwa. Akwai musabaka ta local government, akwai musabaka ta state, akwai musabaka ta garuruwa, sannan akwai musabaka ta ƙasa, sannan akwai musabaka ta duniya. Haka kuma waɗannan malaman naku da yake fasikai ne suke ɗiban 'ya'yan mutane mata su tafi da su garuruwa ba tare da muharramai ba, a je a kwana da su, a haɗu a cikin hall wuri ɗaya. Malami ya sa 'yar mutane a gaba, wai yana koya mata ƙalƙalatul kubra da ƙalƙalatul sugura. Daga nan ya mata ƙalƙalatul kubra, daga nan ya mata ƙalƙalatul sugura. To in ana maganar fasikanci ai ya kare a wahabiyanci. Ku ne fa ake nuna ku tsirara. Abokin Kabiru Gombe na Minanata haka aka nuna shi a ɗakin amarya, ya je mata ruqiya, ya tuɓe daga shi sai haihuwar uwarsa zai fasikanci da ita, aka kama shi. Abokin Kabiru Gombe.
Wanda wannan bidiyon yana nan ya kai shekara 10, yana nan na Minanata a Sakkwato yake, na Minanata, abokin Kabiru Gombe ne, kowa ya gan shi a duniya. Ku da in fasikanci ne da iskanci ne a cikin ku ake samun tatattun 'yan iska. Duk wata karuwa daga ganta za a ganta ba wahabiya ce. Duk wata karuwa da za a ganta a duniya, to wannan karuwa in ka bincika za a ganta wallahi daga cikin dangin gidan almajiran wahabiyawa ne aka same su. Duk karuwai, duk wani tataccen ɗan iska da zaka gan shi, ɗan kama ɗan tasha, zaka samu daga cikin gidan wahabiyanci ya fito. Ku ga iskanci a cikin gidanku kuke ma wata kuke gaya to ku duba wannan yaron yanzu ba shi da tarbiyya. Abin da wai kuma wai wannan ɗalibin Idrisu ne, ɗalibi ne wai na Idrisu. Ku duba abin da Idris ya koya mai cin mutuncin mutane. Daman shi ma haka halinsa yake, babu aya babu hadisi, sai cin mutuncin mutane, sai cin mutuncin mutane.
Maganan an soki taron tawai, an soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma har yana rantsuwa. Wannan ɗan iska ne wallahi. Muna nan muna karatu, wallahi Abul Fatahi buɗaɗɗen saƙo, duk wanda ya gani ya nuna mai, ya kai masa ya nuna masa. Ina nan zuwa gare ka, ni dan taka ka a jihar Bauchi, murƙushe ka in shafe ka bi iznillahi, bi iznillahi. Wannan munafiki ne, kuma ya tabbata ka je ka yi azumi 3 na kafara. Babu yanda za a yi musulmi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake samun ɗan reni a cikin ku irin su wannan Abdallah Hafiz Abdallah ya fito ya ce in manzon Allah ya yi magana wallahi ba zai yi ba. Bari sa muku bidiyon Hafiz Abdallah kafin koma kan wannan ɗan iska jaki sha dukan dabba. Bari ku gani.
Aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi, saboda alhurmatu aula min ad-da'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
To kun gani jama'a, ya ce ko cewa aka yi.
Kaga da da yake bai san kafin mu zo nan, kun ji irin zagin da ya ma sai da Abul Fatai Assani, kun ji ko irin zagi na cin mutunci da ya mai, zai zo wurin gare shi sai ya tattaka shi, ya ce mai jaki. To kaga abin da aka koya mai kenan. Eh, kaga abin da aka koya mai kenan. Kuma yanzu murƙushe shi nan da aka yi, ina da tabbaci Sheikh Abul Fatai Assani bai ma san an yi ba. Dan na kira shi ma ya ce shi bai ma san wannan yaron ba, bai ma san shi ba, bai ma san an murƙushe shi ba. To bai sani ba. Wataƙila an samu wasu masu kishin Sheikh Abul Fatai Assani ne suka ga ba za su iya haƙuri da irin wannan zagin da ya masa ba. Misali, suna nan da yawa abubuwan wannan na ɗan tsakulo muku ne. Suka kai shi ƙara, yanzu haka yana nan a prison tare da malaminsa wanda ya koya mai a shari'a. Eh, saboda ba ta shi yake ba, wannan saƙo bai ma isa wurin sai Abul Fatai Assani ba, don babu abin da zai tsaya yana sauraron irin wa'annan jakunan mutanen. Mu ma kawai saboda muna da kishin su ne, mun san inda suka dosa, annabi suke ba kariya, wanda yake ba annabi kariya muna tare da shi wallahi. Ko da ɗan tasha ne, eh, ko da ɗan tasha ne, inda yana ba annabi kariya muna tare da ballantana masoya manzon Allah, wanda dukkan su wa'annan da kake gani babu wanda ya fito daga ƙaramin gida, dukkan su. Ai in kaga ɗan iska yanzu shi Idi Dutsen Tanshi ba tataccen ɗan iska ba ne, baban shi fa mafarauci ne, da kanshi ya faɗa baban shi mafarauci ne, daga gidan farauta ya fito. Ni na buga ƙirji na faɗa na ce kakana yana ɗaya daga cikin malaman Shehu Ɗahiru Bauchi. A social media na faɗa, yanzu haka kabarin kakana yana gidan Shehu Ɗahiru Bauchi tare da kabarin baban Shehu Ɗahiru Bauchi a bakin kura. Idan kaga kabarin baban Shehu nan, to ɗayan kabarin na kakana ne, domin kakana ɗaya daga cikin malamai ne na Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma ɗaya daga cikin aminan ainihin baban Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Da rashin lafiya ya kama shi, Shehu Ɗahiru Bauchi ya ɗauko shi ya jinya shi, da ya rasu ya binne shi kusa da ainihin mahaifin shi. Sunan kakana Shehu Balaraba Ni'imar Faila. Ka je Nasarawo, saboda Shehu Ibrahim ya bar garin Shalan ya dawo ya buɗe ainihin gari nashi mai suna Nasarawo a Yola, ya sa ma garin suna Ni'imal Faila. Ka ji mutun asalin mu yan faila ne. Babana ku sanadiyar barin shi garin mu dawowa nan, wallahi an taɓa Shehu Ibrahim ne da ya zabga ma wani sarki mari ɗaya akan Shehu Ibrahim, zabga mai mari ɗaya, wallahi kamun kace kobo ya sume akan Shehu kuma. To mu yan faila ne ba, da gaske muke ba, billahi lazi abin a jinin mu yake, da gaske muke, ba da wasa ba ne. Wa'innan da kake gani su sai da Abul Fatai Assani ka jika ne na Amirul Auliya, jika ne na Amirul Auliya. An san tsatsan da ya fito, gida ne na ilimi, gida ne na kaji ma Amirul Auliya. Har ma aka samu wancan daƙiƙin yaron Alba Jamilu na garin Bauchi, shi ma yana faɗa hayi yana cewa wai sai da Abul Fatai ai ba daga Ba jinin gidan Amirul Auliya ba ne. Ashe shi ma ya yadda kakan Shehu Abul Fati ana kiran shi Amirul Auliya, ma'ana sarkin waliyai na Bauchi, sarkin waliyai. Sannan shi kan shi Sheikh Nasiru Ado Musa, ba kwanan nan Sheikh Ado Musa yi Fati ba? Cikin manya-manyan shugabanni da shehunne na Bauchi, Sheikh Nasiru Ado Musa, in ka je gidansu irin ilimin da ake kwankwada na zaure, duk wani har manafukan Wahabiyawa masu je sun yi karatu a gaban mahaifinsu. Hakan nan shi Imamu Junaidu. Kai wannan da kaji da gani ma ai ba sai an maka ta'arifi ba, sufi ka san Allah. Wanda ko kai manafiki idan kaga Imamu Junaidu, wallahi sai ka tuna Allah. A fuskar shi kawai zai tuna maka Allah. Daman annabi na cewa kiyaru ibadillahi man izaru zikirallah. Zababbun bayan Allah da an gansu tuna Allah ake. Shi ko Idi Dutsen Tanshi da ganin shi kama da shedan, kana kallon shi wallahi sai ka tuna shedan. Gashi baki, ga zuciyar shi baka, haka almajiransu ba wanda za a gani a cikin su ga gani wai ka tuna Allah. To shi Imamu Junaidu ai ba sai an maka ma tarifin gidansu ba, shi gidansu ma da iyayensa a cikin jininsa yake, a fuskarsa yake. To wallahi muna tare da wa'annan matasa 100%. Duk abin da zai taba su wallahi ya taba mu, duk abin da zai cuce su ya cuce mu, duk abin da zai dame su wallahi ya dame mu. Kuma wallahi a kansu za mu iya mutuwa, a kansu za mu iya mutuwa. Ba su kaɗai ne fa, muna nan da su a garin Jos, muna da Aminu Under 17. Allah ya ƙara maka lafiya Aminu Under 17. Har yau a Jos muna da ainihin Sheikh Harisu, Sheikh Harisu kakakin Faila. Har ila yau muna da ainihin a Jos muna da ainihin Zaki, yana nan shi ba matashin yaro mai ƙoƙarin ba annabi kariya, duk da yana zama a Abuja. A Kano muna da Malam Madatai ko Sheikh Malam Madatai, Allah ya kare mana ku. Muna da Sayyidi Abbas Sadauki, ga Shammarul Faila. Muna da Shammar a Kano, muna da Sheikh Yaya Sahabi a Sankawi. Idan ka tafi cikin Bauchin muna da Sheikh Burhanuddin, muna da Sheikh Ahmad. Duk wannan dakarai ne na Faila wanda duk wanda ya taba su wallahi mu ya taba. Idan ka tafi Gombe muna da Barhama. Barhama ka san Allah, gashi sha'iri gashi malami. Idan ka tafi Sokoto muna da ɗan matashin yaron nan Malam Mustapha Almaliki. Sannan muna da bakadiran da ake kira Gelgel, Sheikh Idris Gelgel. Hakan nan a garin Kaduna kuma ga mai barota ya zo ya kafa ya tsare, wanda na rantse da Allah duk wahabiyan da uwarsa ta tsugunna ta haife sa da jini ya fito Kaduna ya taɓa sayan na Rasulullahi, ni mai barota na muku alkawari wallahi duk inda yake bin shi zan yi har masallaci in je sai an zauna an buga akan sayyidina Rasulullahi, wanda kun san ni zan iya aikata haka. Shi yasa lokacin da Almanar ya fito ya fara haushi na game wallahi tallahi ya ba a hankali, domin kar ta san karni zara ba ta cin zara. Mu 'yan Kaduna ne ko mu 'yan Tudun Wada ne, ba wanda zai mana zara wallahi. Eh, maganan gaskiya ne. Ku je ku tambaye Musa Asadus Sunnah irin gwagwarmayar da aka buga. Mu akan dariƙa za mu iya yaƙi har mu zubar da jini wallahi, kuma mun yi. Mai ɓaro ta yayana shekaru 30 40 baya, ku je ku tambaye irin gwagwarmayar a Kano an yi sai da aka zubar da jini akan dariƙa. To mu ba wai police station ba ne ko wannan, a'a mu yaƙi ma za mu iya akan dariƙa wallahi, yaƙi ba wai a kai mu a'a yaƙi wallahi akan dariƙa za mu iya yi. Lamarinmu ba wasa muke yi ba. Saboda haka bidiyo da ya play akan kuma shi sai da Hafiz Abdallah, akwai abin da malamai suke ce alhurmatu aula min da'a, alfarman mutum takan sa wani lokaci ka ƙi mai biyayya cikin abin da ya baka umarni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an rubuta saƙo zuwa ga wani daga cikin bayin Allah, da aka kai mai saƙon ya ce ba zai ansa ba saboda an rubuta min Muhammadin Rasulillahi ila fulanin, daga annabi Muhammadu zuwa wannan ko ba musulmi ba ne. Aka dawo da shi ya ce shi ba zai ansa wannan saƙon ba sai an goge Muhammadu Rasulullahi, sai dai a sa Muhammadu dan Abdullahi. Annabi ya ce masa Sayyidina Aliyu an saka goge, ya ce ya Rasulullahi wallahi ba zan goge ba. Umarni annabi ya bashi ko ba umarni, saboda abin da zai gogen abu ne mai girma, shi yasa ya ce ya Rasulullahi wallahi ba zan goge ba. To irin wannan abin ne Sayyidi Hafiz Abdullah yake nufi, tunda maulidi san annabi ne, ko annabi ya ce fito ka daina so na, zan ce ya Rasulullahi wallahi ba zan daina son ka ba. Akwai wanda za a bashi wannan umarnin annabi ce ka daina suna, ce daga yau na daina son ka, zai yiwu? Mala Haruna, Ina tambayan ka, annabi ko da zai fito da kanshi ce ka daina son shi, zaka ce annabi na daina son ka? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba ko? Ba zai yiwu ba. Shine al-hurmatu aula min da'a. Ya ku jahilai, ya ku jahilai. Saboda haka wannan yaro yanzu hakan nan yana prison. Allah yana mana maganin shi. Ba zan tsawaita bidiyon shi ba. Bari in cire in sa muku bidiyon wannan wanda yanzu ya zo sun rasa neman taimakon Allah, sun zo kuma suna neman sun rasa neman taimakon annabi, sun dawo suna neman taimakon al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, 'yan uwa musulmi gaba ɗaya suke sassan duniya baki ɗaya. A yanzu haka da nake magana, yau Juma'a 21 ga watan 7 shekara ta 2023. Duk wanda ya duba sama zai ga unwanin abin da na rubuta mai taken abin da ya faru da mai shafi na Musulunci na Gaskiya, wato Yusuf Ismail, kuma darakta na midiya na Matasan Sunna na Bauchi. Hakikanin abin da ya faru dangane da shi, wannan batu da za a ji daga baki ne a yanzu haka, batu ne da zan yi ba ƙarƙashin wani malami ba, ba kuma ƙarƙashin wani daga cikin ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da muke da su a jihar Bauchi ba, sai dai ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Matasan Sunna da kuma tafiyarta, dangane kuma da ƙalubale da yake fuskantar ahalus sunna wanda kowa ya zura idanu yana kallo. Zan fara da magana akan abin da ya faru da Yusuf Ismail. Ɗazu misalin ƙarfe kusan 12 haka, mun fita mun je court, sai aka kira ni akan cewa ga abin da aka gani fa shafin Yusuf Ismail akan cewa yana zone 12, an yi karansa yana zone 12. Immediately a lokacin muka haɗu da wasu 'yan uwa cikin members muka tafi. Bayan mun je zone 12 muka samu Yusuf Ismail, muka bibiyi menene abin da ake karansa a kai. Muka samu yana ɗaukan, ana yunkurin za a fara ɗaukan statement ɗinsa. A lokacin muka kawo shawari na cewa abin da ya kamata shine, dubi da sha'anin ƙasan nan da kuma yanayin doka, ya kamata a nemi lauya, mu kira lauyanmu na abin da ya shafi ƙungiyar mu ta Matasan Sunna, domin ya zo ya tsaya a wajen, ya kasance abin da Malam Yusuf zai rubuta, lauya ne zai zame masa, zai guiding ɗinsa akan abin da zai faɗa ko kuma ya rubuta. Immediately muka je muka kira lauya ɗin, kuma ya zo ya tsaya yadda ya dace, aka yi rubutu. Yusuf ya ka karɓi statement ɗinsa. A ƙarƙashin waɗanda suka yi ƙaransa, aka tambaye shi akan cewa ya san wanda ake kira da suna Imam Junaid, sannan kuma ya san wanda ake kiransa da suna Abul Fatihi Asani. Yake cewa eh, ya san su, amma a abin da ya shafi harkar midiya. To saboda haka yana kallon su a midiya. Bayan an gama karɓar statement ɗinsa akan ga zarginsa da suke yi na cewa wani ɗaya daga cikinsu yana zarginsa akan cewa ya ce zai kashe shi, kuma shi ɗan zina ne, shi ɗan kaza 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 ne.
Yan uwa, kun dai ga wancan bidiyon. Wancan bidiyon wasu daga cikin kaga yayi ƙarya a nan. Ƙaryar da ya tafka, sai dai Abul Fatih Asani bai ma san an yi ƙaran shi ba, sai dai Imam Junaidu bai ma san an yi ƙaran su ba. Almajiransu ne masu kishin su. Kamar yadda shi ma sai dai Abul Fatih Asani sanda aka yi ƙaran shi, ai ba a ayyana wani babban malami, wani shehun malami aka ce shi ne ya ƙaran shi, aka ce almajirai ne na sunna na Wahabiyawa suka kai ƙaran sai da Abul Fatih Asani. Bayan sai da Abul Fatih Asani, akwai wani jajirtaccen sufi wanda wa'annan mutanen ba mu fito social media mun yi magana ba ne suka kai ƙaran shi. Aka ɗauke shi tun daga garinsu aka kai shi har Abuja. Billahi lazi ba yadda DSS ba su yi ba ya cire riga su mai bidiyo, ya ce wallahi ba zai cire ba saboda shi bai laifi ba.
Duk yadda DSS suka ce, ya ce wallahi sai dai a kashe shi. Ya ce wallahi shi bai yi laifi ba. Duk abin da ya faɗa yana da hujja, a bar shi ya kawo hujja, amma bari ya nuna hujja, suka ki. A ƙarshe Allah ya tsaya mai, annabi ya tsaya mai, wallahi ya dawo. Mu da ya mu muka sani. Irin wanda suka shirya mu tuggu ƙasa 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 haka su shirya Allah ya warware, suna da yawa. Su shirya tuggu irin wa'annan, a ci mutuncin wane, a ci mutuncin wane. Kuma wallahi mu in muka ce za mu fara muku, wallahi ba za ku, saboda muna da bidiyoyinku wanda in muka ce za mu yi amfani da shi mu ci mutuncin ku, wallahi za ku dawoma a prison ne. Yanzu wallahi da shi kanshi Idris, ni ina da haƙƙin da in ya dawo, in na ga dama wallahi zan ƙara mai da shi prison, saboda ya yi amfani da wasu kalmomi wanda ni ban taɓa yin amfani da kalmomi irin wannan a kaina ba. Hakan nan mai gemu a makogoro, in ne niyya yanzu nan zan iya zuba wa mota ta mai. Daman ni uwata ba Kanuwa ce, ina da jini a Kano. Yanzu haka ina tafi zan tafi gidan uwata in je in kwana a Kano. Ni dan Kano ne, zan iya tashi in tafi in je in yi karan shi kuma in yi shari'a da shi. Amma mu da yake ba ku ne a gaban mu ba, a ya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawniyad dahara jadda bara'i. Mu annabi ne a gaban mu, shi za muka bari. In kun isa mu ku je ku kai mu, Allah zai mana maganin ku, Allah zai mana maganin ku. Yanzu shi wancan yaro da aka tafi da shi, wallahi Allah ne ya bashi mafita. Ba yadda ba su yi ba su wulaƙanta shi, wallahi suka tafi da shi har Abuja. Wallahi cikin ɗan kankanin lokaci kuma Allah ya kawo mai ɗauki. Mutanen da ma bai san su ba, ba su san shi ba, kuma ba a yada a social media ba, sai gashi. Amma da yake wannan munafukai ne, yanzu wannan yaron zaka ji abin da yake faɗa, har lamban account ya sa suna neman taimako yadda za a samu kuɗi daga wurin Wabiyawa a fito da wancan. To ya je ya taya malamin shi zama ne a cikin prison. Kai ma kana nan kan hanya. Akwai bidiyon da kai na cin mutunci, ba za mu yadda ba. Bidiyo da kai na cin mutunci ina nan da shi, wanda ka zauna zama kai kusan minti 10 kana zagin sai da Abul Fatih Assani. Zagi, addinin ku addinin zagi ne. Kai ba tsara ba ne, kai ba tsara na ba ne, ba ma kai ba, yanzu wanda suke sama da kai ma ba tsara na ba ne. Amma da yake mu gaskiya muke ba kariya, dalili kenan in kun yi shirme zo mu zo mu sanar mu da al'umma. Saboda haka kun ji ƙarya shi ya tabbata.
Ya yi denying ɗin wannan akan cewa shi bai faɗi wannan ba. Kazalika kuma ɗayan shi yana zarginsa shi ma da kalan tashi zargin na abin da yake zarginsa da shi a kai. Ya yi bidiyo cewa ya ɓaɓɓata shi. To saboda haka akan wannan aka karɓi wannan statement nashi aka rubuta. Daga baya, kafin bayan an gama rubutu, sai muka tafi sallah muka dawo. Bayan mun dawo daga masallaci, aka zo aka sake kiransu, su complainer kenan aka kira su. Bayan an kira su immediately, wasu bayan wani ɗan lokaci suka zo, muka shiga, aka inviting ɗin wajen shi abin nan ɗin nasu kenan, shugaban nasu a wajen muka shiga. Bayan mun shiga, ɗaya daga cikinsu ya zo, su complainer ɗin da shi aka fara shiga. To bayan an shiga sai ya ce to tunda akwai counsel na shi wanda ake ƙara, shi ba zai iya zama tare da mu muna wajen ba. Da haka aka yi mana umarni akan cewa mu fita waje. Daga baya wani daga cikin magoya bayan su ya shiga. Mu ma muka ce to tunda an ce mu fita, to wajibi ne shi ma a yanzu a yi masa magana ya fito. Kuma immediately aka masa magana ya fito waje, muka zauna tare duka muna zaman jira. A bayan haka ya faru, aka karɓi statement, aka yi komi da komi akan cewa aka zarge shi akan abin da ake zargin sa. Bayan an zarge shi da abin, ya tabbatar da cewa eh, akwai bidi'u wanda ya yi, amma shi ya zata bidi'o ne ma na kwanan nan. Bidi'on da ya yi ya kai kusan shekara guda, wannan bidi'o din wanda ya yi shi. To saboda haka a lokacin ya gwada kuskurensa, muka rabu akan cewa aka zo akan cewa wai za a yi undertaking a ba da belinsa. Beli aka bayar nashi, aka kuma ce a kawo surety mutum biyu wanda za su karɓe shi. Lauyan ma lokacin ya tafi zai je yi sallah. Bayan ya zo zai yi sallah, mu kuma a lokacin mu ma muna tsaye a wajen, ya ce mana bari ya je yi sallah ya dawo. Muna jiran surety ɗinsa ya zo, mahaifinsa kenan, da kuma Ɗaya daga cikin mai zame masa surety mutum ɗaya kawai. Sai ga sunan daga baya, sai muka ga ɗaya daga cikin ma'aikata a nan ya kira shi. Da ya kira shi, suka sa shi a mota. Immediately yana shiga mota suka fita da shi. Wa'annan wa'anda suke karan sai suka bi su a baya. Da suka bi su a baya, muna musu hannu ma muna musu magana, babu wanda ya tsaya ya saurare mu a cikin mu. Suka fita da shi a cikin Zone 12. Bayan sun fita da shi, immediately kawai bayan wani lokaci muka kira barista, muke ga masa ga abin da yake faruwa, ya ce yana zuwa. Ya dawo, ya zo. Bayan ya zo wajen, immediately yana zuwa muka yi magana tare da shi. Bayan mun yi magana tare da shi, sai daga baya ya fita, ya ce mana to bari ya je, in sun dawo mu gaya masa. Muka fita. Ya fita kenan, mun dawo. Ya bayan wa'annan sun dawo, muka zo muka tambayi shi wanda case ɗin yake hannunsa, sai yake gwada mana wai ya kai Ismail gidan yari. To at so what? Dokan ƙasan nan yaushe ne ya zamo a lokacin da kai ƙaran mutum, a ran da ya rubuta statement, kuma a ranan za ka ɗauke shi, kuma a ranan za ka kai shi ka je ka ɓoye shi? Ina court order? A ina ka samu court order? A ina aka baka order? A ina ne ranan da aka inviting ɗin mutum a matsayinsa na wanda kai inviting ɗinsa, yaushe ne ka samu dama na daga inviting ɗinsa da ka tafi da shi kawai sai ka je ka tura shi prison? At so what? So shi immediately ma fita abinsa, bai ma tsaya ma domin ko ya saurare mu, a'a, menene abin da ya kamata ya ji ba dangane da mu ba. Kawai sun kai shi yana remand. To wannan shine abin da yake faruwa a yanzu haka. Kuma aka haka muka bari, muka yi magana, suka ce sai ranar Monday. Muka fito tare da babansa. Bayan mun fito tare da babansa, muka bar can Zone 12, shine muka kamo hanya muka dawo. To ƙalubale da kuma abubuwan da wannan lamari yake ɗauke da shi wanda ya kamata kowanne daga cikinmu ya ɗauki izina a kai shine abu na farko, ahalus sunnan mu, wa billahi azimu, ko mu ki ko mu so, wallahi azimu, da yawa daga cikinmu mun zamo rubabbu wanda ba mu damu da aikin abin da ya shafi yi wa hidima wa addinin mu 100% ba. Sai dai idan abu ya kwaɗi a lokacin ake ƙoƙarin wai za a ɗauki mataki. Yaushe mana jihar mu ta Bauchi, muna 'yan Bauchi indigene, yaushe mutum ya samu zarran da zai zo a ranar da ya ƙaran, ko da ya saba wa ƙa'ida, ko da ya saba wa doka, zai sa a je a yi ƙaranka? Shin gwamnati, shin abin da ya shafi hukuma da aka yi ta, an yi hukuma ne don ta yi taking side akan wani, ta yi amfani da damar da wani yake da shi a ran da na rubuta statement kafin?
Kaji mara mutunci, mara mutunci, jahili, azzalimi, macuci. Ka manta sanda hukuma ta yi amfani da dama ta gayyaci Sayyidi Abul Fatih Hassani? Abinda aka ma Sayyidi Abul Fatih Hassani na cin mutunci, ai da prison aka je aka aje shi ya fi mai sauƙi da a ɗauke shi da singlet tsirara a tura shi a social media. Shi wannan da aka yi, kun sa an yi, kun ji daɗi. Sai shi yanzu Allah kaɗai ya san me ya yi na rashin kunya a wurin. Allah kaɗai ya san me ya yi na rashin biyayya a wurin. Su matakan tsaron suka ɗauke sai kai shi prison, Allah kaɗai ya sani. Amma ka duba yadda ya fito yake maganan cewa sun san doka, sun san ka'ida. Malamin naku ma bai san doka ba, Idi Dutsen Tanshi. Nan ya tafi, ya je ya dawo, ya zo yana zagin alƙalai, yana zagin gwamna. Wallahi tallahi, na rantsi da girman Allah, Idi Dutsen Tanshi inda a Kaduna yake, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha bai isa ma El Rufa'i haka ba. Wallahi tallahi, El Rufa'i tintin da yasa an gama da shi. Wallahi tallahi. Ai gwamnan Bauchi, kana da haƙuri, wallahi kana da haƙuri, wallahi mun ga ƙoƙarinka. Wallahi tallahi, inda a ce wai ainihin Idi Dutsen Tanshi a Kaduna yake, irin cin kashi da cin mutuncin da ya ma gwamnati, bayan ana so a zo masu girmamawa ga gwamnati, ko da ba musulmi ba ne shugaban ka, ka girmama shi. Amma irin cin mutuncin da Idi Dutsen Tanshi ya ma gwamnan Bauchi, gwamnan Bauchi haƙuri, wallahi inda Kaduna ne, wallahi tallahi, lokacin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wallahi tallahi, Idi Dutsen Tanshi ai da tuntuni ka daɗe a lahira. Ba tauhidi ba, ko me kake ƙoƙarin ɗagawa, wallahi kamar El Rufa'i haka, wallahi tuntuni ka daɗe a lahira. Lahira zaka je wallahi, saboda ba a cin mutuncin shugaba haka.
To amma dama wannan shine halin malaman ku. Ƴan uwa, ku duba ku gani, masu cin mutuncin shugabanni a social media zaga Wahabiyawa ne. Sun koyo daga Ibn Taymiyyah. Muhammad Yusuf ya zo ya koya, Shekau ya zo ya koya, ga Bello ya bashi ma yana ya ci mutuncin kowa, ya gama cin mutuncin Buhari, yanzu ya ɗaukan cin mutuncin Bola Ahmed Tinubu. Za ga masu cin mutuncin shugabanni wanda ba sa son zaman lafiya, wallahi Wahabiyawa ne. Mu ga yin ɗariƙa 'yan zaman lafiya ne, ba za ka taɓa ganin wani malamin ɗariƙa ya zo yana cin mutuncin gwamnati ba, saboda mun san kiman gwamnati. Da saboda gwamnati, muna kira gare ku da 'yan sanda da DSS da alƙalai, mu masu girmama ku ne, mu masu mutunta ku ne. Wayannan mutane ku da za su samu dama ma za su iya yakan ku, za su iya tura gwamnatin ku su kafa tasu. To saboda haka yanzu Allah ya tona ma Wahabiyawa asiri, gashi dai yaron a garkame, sannan sun rasa samun ɗauki da za a samu a fitar da yaron. To Allah ya ƙara tabbatar da shi, Allah ya ƙara tabbatar da shi. Ba ku neman taimakon annabi ba? To ba za ku samu taimakon al'umman manzon Allah ba, ba za ku samu taimakon al'umman annabi Muhammad ba. Saboda haka yan uwa, ku yi haƙuri yadda karatun ya zo. Ni wallahi wa'annan yaran ba su kai in kula su ba, ba su kai ba, eh, ba su kai in kula su ba. Amma saboda yadda abun ke damuna a cikin raina, shi yasa na zo na yi magana. Amma wannan yaron Jamilu, ni bai kai in kula shi ba, bai kai ba, ba shi da karatun da za mu tsaya muna magana a kan shi. Manyan shi ma ya suka kare, eh, balantana kuma shi wancan yaron, ni ban ma san sunan shi ba, ni ma ban ma san shi ba. Shi ma wannan Jamilin ba wai na san shi ba ne. Bidiyon da aka turo mun, wani yaro ya turo mun bidiyon shi tukunna na gani, amma ni ban san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ko a social media ba. Illa ran da na fara ganin karatun shi wanda ya zo ya zazzage sai da Abul Fati, ce kuma wannan waye? To sai da aka turo min wannan tukunna ne bincike, aka ce wai ai ɗalibin Idi Dutsen Tanshi ne, a Bauchi ma yake. Da kuma na ji kalaman shi na gane abocin yake, amma ni ban san shi ba, ko ganin shi ma ni ban taɓa yi ba. Gani da shi bai fi so biyu ba ko so uku gani da shi kwata kwata ko da social media, saboda ni ban san shi ba, ta shi nake ba. Ni ina ta su Bala Launi, ina ta su Kabiru Gombe ne, ina ta su Bello ya ba ne, su ne tsarana, su ne sau ina ta su Daktan ƙarya Sani Rijiyar Lemu da Rabiu Rijiyar Lemu, su ne tsarana. Amma wa'annan yaran kawai kawai dan dai ku al'umma ku ga ku san halin da ake ciki ne na wa'annan Wahabiyawan da makircin da suke shirya, kuma Allah ya mai musu da makircin. Saboda haka a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.